Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Salim Mugu. Kamar yadda Umma ta faɗa, kusan tare suka gama shirin barin ƙasar da ya Salim hankali kwance. Ina saka kaya kwaba na ji an ja ni, wai zo nan Salha, ya na ga kina jin wani ƙaimi ne a kaina? Dariya na janye hannuwa na tura shi gado ya zauna, na zauna akan kafarsa. Ya Salim, ko me nake ji da shi fa kai ka koya mini, don haka kar ka damu, yanzu ba da bace, Salhan ta zama Salhar gaskiya. Hannuwa na ya kama, ai na gani zahiri, don haka ki shirya, akwai rayuwa mai daɗi a gaba. Ke dai kina mini addu'a Allah ya kare mu, kin san aikin mu ɗan rai ba lokaci ne. Rungume shi na yi, insha Allahu yaya sai ka gama aikin tsaf mun zo mun zauna da iyalanmu da iyaye da ƴan uwanmu. Allah ya sa Salha, ya faɗa yana rungume ni sosai shi ma. Umma gani, ya faɗa da ƙarfi jin yadda take sheƙa masa kira. Salha tashi kan Umma ta zo ta ƙare mana tanadi yanzu. Dariya na yi na miƙe, Hajiya Umman mu kenan shigowa ta yi, maza haɗa kayanka nan da mintuna 30 za mu fita. An ɗan samu baya a tafiya ko Umma, ya faɗa yana fita. Matsowa ta yi, ki kula da kanki kin ji ƴata, ba ni da matsala da Salha, ki kula da yara. Insha Allahu Umma, ba wata damuwa, mu je na taya ki fito da kayan tun da tafiya ta tashi. Dariya ta yi ta fita na bi bayanta. Ƙasa da mintuna 25 suka fito, har kuka na yi ganin lallai fa duk tafiya za su yi. Bayan fitar su a gidan nan, nan da nan sai ya yi wani fayau. Anti Safina, wallahi Umma ce gidan nan, kalli ko numfashinta bai gama barin gidan ba amma har ya sauya. Ai Salha mace ta yi iyayenta ta kafa kanta a gidanta. Ban gane ba Anti Safina. Salha, in kika ga gida ya wargatse to mafi akasari mace ce bata kintsa shi ba. Rayuwar aure tana da wahala, musamman in ta zo maka da jarrabawar rashin wadata ko bokararren miji. Rashin wadata na sa komai ya faru a gidan aure, amma muddin kika kama Allah da kyau to ko mutuwa kika yi akan wannan tafarkin to kin gina gidanki. Haka namiji mara alƙibla zama da shi sai jajirtacciyar mace, don wallahi bokararren namiji in baki hankali ba sai ya sa bugun zuciyarki ya tsaya. Dariya na fashe da shi, haka ne kuma Allah dai ya rufa mana asiri, amin Salha. Can ɓangaren da su inna suke muka je suna ɗauke da su Samir. Ke Sallah, yau dai sai nake ji na a wani sama sama tun da mijin nan naki ya bar gidan nan, amma ki ji gaskiya kullum a razana nake fa. Tafa hannu na shiga yi ina dariya, inna dama wai har yanzu tsoron ya Salim kike? Ke dai bari yar nan, shi din ne ko numfashi yayi kusa da kai sai ka ji razana dan kamar da ƙarfi yake nasa. Kyalkyalewa nai da dariya, to ai ya tafi, ke da shi sai wani tsananin rabo. Allah ya tsare shi to ya kare shi a duk inda yake. Muka haɗa baki wajen faɗa, sannan ta duba Anti Safina. Safinatu, mun yi magana da mijinki tafiyar mu satin gaba domin mu ma mu koma a san muna raye, kar a raba mana gado, kin san mutanen namu akai hankali. Yanzu wannan shirin da muka yi sai su ce mun mutu ne, dan dama sun faɗi kar mu je birni, wai ko lokacin mutuwarka bai ba sai su kashe mutane suke. Dariya sosai muka yi, Anti Safina ta ce ba komai ya faɗa mani amma ƙarya suke mana. Tare ta Inna Hadiza ta yi, mu muka ga ƙaryar su kuwa tun da a gaban aka buɗe cikin fanna aka ciro mutane kuma duka gasa a raye, yi shirinki kawai. Yau dai madadin jimamin ba Umma sai shan dariya muke. Nan muka yi ta hira, su Baffa kuwa suna waje. Sosai muke shirin tafiyar su inna kamar yadda Umma ta bamu damar yi musu hidima. Bayan wadda ta tanada dama Abba kam abin da ya musu ba magana, dan mota guda ya ba Baba Sule kuma ya sa ma basu tafi ba. Ana jiran ƙara fadawar hannunsa. Abba ya ce in ya ƙware har sana'a zai iya yi da ita. Sosai suka aminta da maganar Abba. Umma ta sanar musu in dai Allah ya dawo da ita lafiya insha Allah za ta zo musu har riga su gan mu. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi abin ya musu ba. Sai magariba na kwashi su Samir na koma fat ɗin Umma. Aiki na shiga sai na ga wayan, ai sai na ji tsoro ya kama ni, yanzu fa wata rana ma duk gidan mutuwa za su. Kuka ne ya zo mini amma na shanye ganin wa zan yi wa shi a nan. Sallah na yi na musu wanka kamar yadda na koya, na shirya su suka yi wani das. Kwantar da su na yi na sake sallar isha, ina idarwa sai ga Baba Larai cikin farin ciki. Na ce oyoyo Baba Larai, dama tsoro nake ji. Karasa shigowa ta yi, aba Salha, ya za a yi a barki da waɗannan yaran ke kaɗai? Ina nan dama na ɗan je unguwa ne tun asuba shi yasa baki ganni ba yau ɗin. Na ji daɗi sosai kuwa, kar ki damu, na ga mutanen nawa fes, ki ce har kin shirya su. Har wanka ma na yi musu baba. Haɓa ta kama wanka wanka dai wanda na sani sallah. Dariya na saka.
Sosai. Baba Larai, ina kika koma? Dariya ta yi, ai mamaki na ji da kika ce kin musu wanka, ko da yake ba abun mamaki ba ne, goyon yana da daɗi ai. Yauwa Baba Larai, kin ga yanzu sai ki sa mini abin da zan ci.
Yanzu kuwa insha Allahu ai kwanan nan zaki daina jin kadaici. Salha na nan dawowa jini kaina na dafe, ki ce kawai gobe ya Salim zai dawo. Dariya ta fashe da shi, Salim din ma duka Salha wallahi kuwa, don wannan yar ba abin da ta baro na ya Salim ai za ta bari Salha tunda mace ce ita, gara dai ta bari don wallahi ba za ta yi farin jini ba sosai. Baba Larai ke dariya ganin yadda na hakikance, bari dai na sama miki abinci sai na zo mu yi hirar. To Baba Larai, bari ni ma na yi wanka dan an dan fara busa sanyin nan na anjima, garin ba zai yi daɗin wanka ba. Salhan ummanta, wai a haka ma ku a kukkulle kuke, in kuma tantagarya ne fa wallahi na san wannan ɗin ma ko kin manta. Haka ne fa, to je ki ki ina zuwa. Ta fita, ni ma na miƙe don yin wankan. A Egypt kuwa a kwanakin fa duk yadda ta so ƙuntatawa ya Sagir ya ƙi bari ma ya gane wai tana son ɓata masa ne. Ya daure duk abin da yake yi na share shi da rashin masa magana ko da kuwa ya mata ne. Sai dai in ya saka ta abu ba ta taɓa iya ƙin yi, ko da kuwa in ta yi za ta yi kuka ne kuwa. Sati 2 da zuwan nasu yau ya shirya don komawa makaranta. Duk yadda ta so yin bacci don kar ta ga fitarsa hakan ya gagare ta, don so take ta gan shi sanda zai fita. A falo ta zauna ko kayan baccin bata cire ba. Motsi ta ji a wani yatsune ta juya kaɗan kan uba, banda ta san ya Sagir farin sani to ka sha uwar ƙarya ka ce in ƙaramin sani ka masa ka gan shi yanzu a lokaci guda ka ce shi ne, saboda ya haɗe ne cikin wani kalar kaya, su ba ƙananan kaya ba su ba manya ba, ga su farare ƙal, gashin kansa sai saye yayi wani kalar kwanciya, ga farin gilas da agogo mai farar fata, sai baƙin half cover shoe da yake bayi da saje, sai wani gashin baki shi ma ya sha gyara. Iman, har kin tashi yau? Ta ji maganar sa bagatatan, da sauri ta aro mayafin nutsuwa ta yafa wa kanta, amma mai ji ta yi kawai daga ƙasan zuciyarta magana ta ƙunsu ta hayo harshenta, bakinta na furta zan bi ka yaya. Yi ba mu da ta cewa mu fans ɗin Iman, anya ba a kunyata ba ma kuwa, ko da yake duk a cikin ƙiyayya ne muna ga. Da yake a bazata ta yi magana sai ya ji kamar bai ji daidai ba, don haka sai ya gyara tsayuwarsa don tabbatar wa kanshi shin me ta ce ko bai ji ba. Sai ya ce Iman, ke da ba ɗaliba ba me zaki yo a makaranta, ko kin manta ba gidan tarihi ba ne? Yadda kanta ƙasa ta yi madadin ta yi damar abin da ta ce sai kawai ta ce na sani ai a waje zan zauna na jira ka har a tashi. A bazata iya Sagir ya fashe da dariya mai mugun ƙarfi. Ɗagowa ta yi ta kalle shi cike da mamaki don ita bata ga me ta yi ba da zai yi irin wannan dariyar wadda bata san ma ya san ana yin ta ba. Ya Sagir ka tsaya fa. Kawai ta miƙe zuwa ɗaki, minti 2 ko wanka babu sai ga ta da mayafi a hannu. Cike da tsantsar mamaki yake kallon ta har ta ƙaraso. Mu je to. Kujera kawai ya koma baya ya zauna sannan ya nuna mata gabansa. Zo nan Iman. Ba musu ta zo ta tsaya, rage tsawon nan naki. Cikin bin umarni kuwa ta durƙusa kanta ya dafa. Iman na'am. Ki nutsu ki ji ni da kunnen basira, inda zan fita yanzu ba fa yawon zaga gari zan je ba, wajen aiki na ne, ki yi haƙuri ki zauna gida, ana azahar zan dawo. Wani yawu ta haɗiye tana ɗaga kai, yauwa Iman ki koma ɗaki ki break ki kwanta, insha Allahu kan ki tashi na dawo. Nan ma kai ta ɗaga amma ta kasa magana. Tana gani ya miƙe ya ɗauki jakarsa ya fita. Zaman da baro ta yi a wajen tana jin ina ma ya tafi da ita. Ita fa Iman ko a zuci bata raya ina jin haushi da ƙiyayyar ta je ba, bare ta ga laifi ko kuma bayan kanta ba, domin zuciya da ruhinta ba sa cikin gangar jikin Iman ta ainihin, dan haka bata ji komai ba. Yana fita ya ɗaure fuskar nan, dan shi fa dama a gida ne yake sakin rai ba su sani ba, a waje ba shi da fara'a, sai dai in kuna mutunci ne da shi zaka san waje ba cikin ba ne. Malamai da directors na makarantar sai bayan ya shiga yake sanar musu fa wannan karan da iyalansa ya dawo. Murna sosai suka taya shi da alƙawarin zuwa ganin amarya har gida. Cikin ɓangaren da yake na makarantar kuwa nan da nan labari ya karaɗe ɗalibai Malam Sagir ya yi aure a wannan komawar, don sun san ba shi da aure dama, domin yana faɗa musu shi ko budurwa ma baya da ita. Ai kuwa masu saka rai da ya taya su takaici ya kume su, domin kusan kaso 40 na makarantar 'yan ƙasarsa Najeriya ne, kuma mata sun fi yawa. To sanadin harshe guda ya sa suka san shi sosai, wasunsu kuma suka taya shi murna. Kai suka haɗa akan za su bibiye shi su je su ga wace gajar ya ɗebo, don sun san ko a ƙasar ƙarawa ake da su in dai kyau ne, kuma ga su 'ya'yan wasu, bare a ce akwai talauci da wahala tattare da su da za su sa a ƙi su. Ɗaya a cikin ɗaliban da suke unguwa ɗaya ce ta ce ai har gidansa ta sani, su bari za su shirya in ya zo makaranta su su je gidan, yadda ko ta faɗa masa sun zo ba zai san sun waye ba. Amincewa suka yi da maganar ta take domin sun santa ba wasa, in ta ce za ta yi abu za ta yi. Iman fa ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta rasa tunanin me ma take.
Sai wajen 12 da ta ji yunwa za ta kashe ta, sannan ta nemi abinci a wurin da ta gama ci. A nan ta zauna tana sake-sake har wani ɗan gumi take. Wai ni Iman me ke damuna ne? Me yasa nake damuwa da ya Sagir? Me yasa nake son na gani kusa da shi bayan ko jiya ban ji hakan ba a raina? Iman take magana da kanta a zuciyarta, amma da yake in kai magana da kanka ba mai baka amsa sai kan naka, don haka sai ta rasa amsar tambayar tata. Sai bayan ɗan lokaci ta miƙe ta rarumo wayarta za ta kira shi, sai kuma ta tuna babu nambarsa a ciki. Buga wayar ta a tafin hannunta, kash ta faɗa a fili, sai kuma ta zabura zuwa ɗaki. Tsohon layinta ta ɗauko ta saka ta fara neman nambar, sai gashi kuwa ta samu. Ba wani ɗar ta afka masa kira. Yana kilas ya ji kira, ciro wayar yayi a aljihun gaban rigarsa ya duba, Iman ya faɗa a fili kawai sai ya ɗaga cikin harshen Fulatanci. Tana jin haka ta ce, ‘'yan gidanmu akwai rainin wayo. Amsawa ta yi, na'am ya Sagir, ka taho. Cike da mamaki ya ce, na zo ne? Eh, dan Allah ka dawo, tsoro nake ji. Kawai ta rushe da kuka. Ku ji iskanci. Shiru yayi yana saurarar ta, a ransa yake jin wannan kukan nata ba iskancinta ba ne, domin ya san ta sarai, in ba so take ya zo ba ko za ta mutu ba za ta kira shi ba. Iman yi shiru, gani nan zuwa, ya faɗa yana cire wayar ya kashe. Ba sai yan aji suka ga yana tattara ya nashi ya nashi ba, kallon kallo aka fara dan ba su san me za su ce masa ba. Dagowa yayi, mu haɗu gobe ko zan je gida, kun san matata baƙuwa ce a garin, tana jin kaɗaicin zaman gida. Kafin su tanka Malam Sagir ya je ƙofa. Abin dariya ma, Iman na jin ya ce gashi nan, ta wullar da wayar ta shiru ta goge idonta, sai ɗaki a guje ta faɗa wanka. Cikin lokaci kaɗan ta shirya ta dawo falo ta ɗan gyara, ta shiga kicin. Dama ta dafa shinkafar ta, miya ta da ɗan kifi. Bayan ta gama ta nemi wuri jikin windo ta zauna tana leƙen ƙasa dan a can sama suke. Mai motar da ke kawo shi ne ya maido shi, tana can kan windo ya shigo, bata ji motsinsa ba sai ji ta za a turo ta ƙasa. Na shiga uku ni Safiya, kawai ta iya ambata. Bayan ta rufe ido sakin ta yayi, Iman dama kin san sunanki? Bude ido ta yi ta kalli ya Sagir, wanda sai yanzu ta san shi ne ashe yake niyyar aika ta barzahu, bata shirya ba. Ya Sagi, idan ka ga mutuwa ai har sunan kakan kakan kama dan ka ambata ba abun mamaki ba ne. Dariya yayi, gani to tsoron me kike? Wata muguwar kunya ce ta kama ta, sai ta yi baya ta zauna kan kujera. Ai ya Sagir, ka san ban saba ba da zamani ɗaya, kuma ma a bakon waje shine na ji wani iri da ka fita. Tunda ta fara magana yake kallon ta, ji ƙarya ya faɗa ƙasa ƙasa. Iman da ya sani saboda kar a raɓe ta ma a can baya ɗakin Umma fa nata ɗakin yake. Na ji ki kuwa, au ya Sagir ji ma kai baka yadda ba kenan. Zama shi ma yayi, canja layin wannan labarin naki kafin na miki sharhi. Dariya ta yi tana sunkuyar da kai, cike da mamaki yake kallon ta. Yau Iman ce ke dariya, shi kuwa in bai yi ƙarya ba ya ce bai taɓa ganin ta tana dariya ba. Iman kina da gaskiya kuwa? Me ka gani ya Sagir? Dariya na ga kina yi. Dariya ta ƙara, wai ku ya Sagir me yasa ba a muku abin arziki ne? In kuma na ƙi dariya kuna ce mini munafuka, musamman ma ya Salim da wannan mai ƙananan ido. Bakin shi ya toshe yana dariya. Salhanci mai ƙananan ido? Iman mu fa 'yan gidanmu kin san akwai faɗar gaskiya. Ai ni zan ba da labari tunda ni ma 'yar gidan ce. Dariya yayi, to bari na yau sallah tunda yau labari kike ji da shi. A dawo lafiya ya Sagir, ka siyo mini afri kamar da ƙasa madan Iman, ya faɗa yana shiga ɗaki yayo alwala ya fita. Miƙewa Iman ta yi ta fara duba jikinta ko za ta ga abin da yake wa ya Sagir magana a jikinta. Har bakin madubi ta je ta buɗe ko za ta ga akwai wani ɓullin bayan wancan. Ƙirjinta ta bubbuga, ina tunanin Salim da muƙarraban rashin mutuncinta suka yi ne, ina ƙiyayyar da take wa ya Sagir. Ba ta jin son ya Salim a yanzu kuma ba jin ƙin Sagir a yanzu, to ya aka yi ne wai? Ta faɗa tana ƙara kallon kanta a madubin. Sanni Iman, in ji tim ɗin ya Sagir. Yana fitowa a masallaci ya ji ƙarar wayarsa, sai da ya ciro ya ga baƙuwar namba ta Saudiya. Tun kan ya ɗaga ya fara murmushi. Hajiya Umma, Sagiru mijin Iman, ya kuke? Ba matsala dai ko? Ina ta maka addu'a a Ka'aba gaban ina roƙa maka shi ya mallaka maka Iman dukkanta. Ina son ta saboda ba ta da gata sai Allah sai mu. Lumshe ido yayi, wato uwa fa duniya ce. Ina godiya a gare ki Umma, Allah ya miki tsawon kwana mai albarka. Amin summa amin Sagir. Kuma Umma karki damu, babu wata matsala a tsakanin mu, addu'ar ki na ta amsuwa. Yauwa Sagir, dan Allah ka kula da ita, kuma wallahi ka raba kanka da mata a ido da bayan idon Iman. In ba haka ba za ka jawa yaran mutane masifa, dan Iman ba ta iya son abu ba. Kai shaida ne a gabanka ta salwantar da rayuwar yar uwarta saboda ta shiga tsakaninta da abin santa, kuma ko ɗar bata ji ba. Ban gane ba Umma. Ajiyar zuciya ta yi, zan faɗa maka amma ba cewa na yi kamata wani abu ba. To Umma ina jinki. Sagir, Iman ce ta wulla Salha rijiya, shine yayi sanadiyar batanta. Wani dum ya ji a cikinsa, Ashe Iman ta'addancinta ya kai yin kisan kai dan dai ya san bata yi dan ta ɓata ba ko dan ta rayu. Ƙila ma da ta san za ta rayu da wata hanyar za ta bi. Don haka ka yi iya yinka ka kori wannan sheɗanin da ke maƙale da zuciyarta. Mu ma mun kasa ce saboda ido ya yi yawa a kanta a baya. Yanzu kuma daga kai sai ita za ka iya canja ta ta hanyar janta a jiki har ka nuna mata ta gundure ka. Domin Iman akwai surutu, kawai dai 'yan gidan ne babu wanda ya mata shi bata masa ba. Dariya ya saka, kai Umma, eh Sagir, yanzu kuwa kana da damar mayar da Iman ta kai ɗaya, amma baka da damar canza kishi Iman domin halittarta ne haka. Insha Allahu Umma zaki sha mamaki ranar da zaki tozali da Iman. Yauwa Sagir, sai an jima. To Umma, nagode, ya faɗa yana sauke wayar bayan ya ji ta kashe ta. Tafiya ya fara yi sai kuma ya kama dariya. Wato Iman Umma ta miƙa ki ga Allah kan ki so ɗanta, ashe shi yasa lokaci guda kika susuce. Ya faɗa a fili yana ƙoƙarin kawar da maganar abin da ta aikata a ransa domin cika umarnin Umma da kuma bin ƙa'idar addinin Musulunci a cikin zamantakewar rayuwar aure. Baya so ya damu kansa da tunanin kuskurenta. Abin da ta ce ya je ya siya mata har ma da ƙari, sannan ya koma gidan. Tana nan makale a falon ya shigo da kallo ya bi ta, a ransa ya ce su Iman an shiga hannun lillahi. Miƙewa ta yi da sauri, ya Sagir sanda zuwa. Tsayawa ya yi a wajen da yake. To a nan zaki mini sannan dama haka ake wa miji. Matsawa ta yi ta tsaya a kusa da shi, hannunsa ya miƙa mata. Kamawa ta yi ta ja shi har tsakiyar falon sannan ta sake shi ya aje ledar. In kawo maka abincin ko? Da gudu ma kuwa, ya faɗa yana zama. Kicin Iman ta wuce yau, babban tire ta ɗauko ta jero abincin a kai ta kawo masa. Sannu Iman ɗin Umma, na gode. Murmushi ta yi, ga Iman ɗin Umma can a gida, wato Salha. Kallon ta yayi, in yayi tunani daidai zai iya cewa tsanar Salha a jinin Iman take. Ke ba Iman ɗin Umma bace kenan? Kai ta girgiza, ai Umma ta Salha ce kawai, kai dan ba a gidan kake ba ne. Da kaga yadda aka tumurmusa rayuwata akan wannan mai kama da yaran karas ɗin. Dariya ya Sagir ya saka, haba Iman, aka tumurmusa rayuwarki ko kika tumurmusa rayuwarsu? Shiru Iman ta yi dan kar kuma ta tona wa kanta asiri, bata shirya ba. A bar zancen nan ya Sagir, an bar shi Iman, yanzu dai wannan kulawar ta gaske ce dan kar na saki jiki ki mini dangwale. Dariya Iman ta yi, haba ya Sagir, dangwale kamar wani yaji? Eh, na san halinki ne, kirkinki zuwa zuwa ne kamar ruwan sama. Shiru ta yi dan bata san me za ta ce ba. Ka yi min addu'a to sai na ɗore a haka. Iman ɗin ya Sagiru, ki ce ke ma abin ya miki to insha Allahu kuwa za ki ga kin ɗore. Kai ta kaɗa dan dama ba a hira mai tsaho da ita. A Abuja kuwa, Salha, Salha, wai ba wayar ki ce take ringin ba ne? So kike ta katse yau ma ya kira ni ya kama masifa. Da sauri na dire babban yaya na miƙe, kai kwanta tsohonka na kira na. Na faɗa ina ba Anti Safina amsa. Kin san ban saba da wayar ba, ko a gabana take ringin bana ganewa. Hello yaya Salim, ba shi ba ne yaya Sagir, na faɗa da ƙarfi. Kai Salha, zaki fasa mini kunne. Yaya Sagir, ina aljannar gidan nan? Dariya ya saka yana salati, wai me ke damun ku ne yaran nan, ke da Iman kamar kura da damisa. Dariya na yi, da ka san wace wannan a gaban ka da ba za ka yi bacci ba dan karta haike ma. Haba Salha, haikewa sai ka ce wata mai ya Sagir kenan, ba za ka gane ba. Tana ina dai? Ba fa mu gaisa ba ko kin manta? Baki na dafe, ina wuni ya Sarki, ban gan shi ba, in kin gan shi ni ma ki ce ina neman sa. Dariya sosai na saka, wayam na ji ba wayar a kunne na. Halo angon Iman, ho ho ho, ni Sagiru Anti Safina. Dariya ta saka, na'am mijin mai sa'a, ina amaryar take? Ga ta can a falo tana kallo. Da yake ina jin su da ƙarfi na ce, Anti Iman ke kallo ya Sagir? Salha ki fa kiyaye ni, Iman din ce anti. Dariya na saka sosai har ina faɗuwa. Ai ya Sagir ban barakwai na ji da ka ce kallo. Iman da ta tsani sauti ko na rediyo ne shi isa bala'in ta yayi yawa. Allah ya shirye ki Salha, wannan addu'ar ita zaki na yi dan wallahi ni a shirye nake. Dariya yayi yana cewa Anti Safina rabu da yarinyar nan, ciwon kai za ta saka mini. Su baffa sun tafi ne? A'a sai ranar Laraba, ka san Fulbe wai ba za su yi abu ranar Talata ba dan sa'ar ranar kaɗan ce, kuma fa a jirgi za a kai su Adamawa. Dariya yayi, Allah ya kai mu, ai duk ɗaya ne. Haka ne, kun yi magana da Umma? Eh mun yi. To shikenan je ka huta dan na ga alama kamar amarya ta fara yin angon. Kamar kuwa kin sani, ke dai bari a gama kafa jam'iyyar sai a miki cikakken bayani. Kai ta gyaɗa, ina nan ina jiran jaridar. To maman Salha sai an jima, ki kwaɗa wannan ta kusa da ke wayar dan na lura sai mun kwashi 'yan kallo da ita nan gaba akan matata. Ai ga ku ga Salhan nan yanzu ba mai shirin nan bare da kuka sani. Ta faɗa tana kashewa da ta juyo ma ni ina can wata sabgar. Salha da alama fa mutuniyar ta fara sakkowa, kar ma ta sakko Anti Safina ta yi ta zama a sama tana hararar samun abin da har ajalinta zai iya yi. Salha Allah anti tsaf Ya Salim zai iya kar Iman, dan dai ba sa kisa ba dalili ne, amma da tuni ta zama turbaya. Sosai take dariya, wato Salha ba wanda ya san Iman a gidan nan sama da ke. To anti, ai bata gwada muku asalin kalar ta ba, ni kuwa ba kalar ta da ban sani ba, baka da fara duk ban san farar tata ba dama. Ciki anti Safina ta riƙe, barni haka Salha, na barki antina, na faɗa nima. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, anti Safina ta ce a shigo. Inna Hadiza ce ta shigo. Ke Sallah, inna na ta neman ki, ta ce yau ko gaba kike da ita har yamma ta yi baki neme ta ba. Tashi na yi, rabu da ita innata, wannan tsohuwar kuka take son sani, kwana biyu sai tana mini wani kalar abu kamar ba za mu sake ganin juna ba. Zama ta yi kan kujera, kar ki damu, ai haka manya suke, musamman in suka dan zauna a wuri suka jima, to fa muddin za a rabu to sai abin ya kasance kamar ban kwana. Kai na daga zan je to, amma ba dan halinta ba. Dariya ta yi, to shikenan, ba dan halin nata ba mun ji. Shiru na yi, har a zuciyata ba na son su tafi saboda na koma kamar baya, ina jin su a jikina sosai. Safina, dama wajen ki na zo, amma ina jin nauyin faɗar magana. Hankalinta anti Safina ta mayar kanta, kamar ya kunya kuma ina Hadiza, ni ma ai yarki ce, dan Allah me ke faruwa? Jin ta yi shiru sai na fuskanci ko ni take jin nauyi. Da sauri na miƙe, ha na je inda ake nema na. Dariya anti Safina ta yi, ki miƙa mini gaisuwa kan na zo, duk da bata nema na. Dariyar nema na yi, kun fi kusa ai salon in je in faɗa ta gwale ni. Ina kaiwa haka na yi waje. Matsawa anti Safina ta yi ta kama hannuna, ina Hadiza, dan Allah ki faɗa mini me ke damin ki. Ɗan jimu ta yi can sai ga hawaye shar. Tashi hankalinta yayi da rawar jiki ta ce, ina Hadiza, waye cutar da ke haka da kike shakkar faɗa? Ɗago kanta ta yi, hawaye na zuba. Ranar da Sule ya fita neman shanun mai gari, sanda ya tsinto Fatima, wasu sun so ɓata mata rayuwa amma ya ƙwace ta, sannan suka musu hukunci na nakasa musu sassan jiki. Amma wanda ya so haikewa Fatima, Sule fa kashe shi yayi, domin ya san waye shi, dama aikinsa kenan. Domin duk rigar da aka yi sata aka yi fyaɗe to tabbas ya san wane. Hakan yasa ya ce bari ya kawar da shi a rage mugun iri. Abin da bai sani ba shine a wajen akwai kanin wannan mai fyaɗe a laɓe, kuma ya ga wane domin kusan maƙotan riga miki. Bayan kawo Fatima da watanni 5 na je ɗaurin aure wani ƙauye can nesa, domin kwana ma na yi. Mun shirya dawowa tare da mutanen ƙauyen gefenmu, sai baburan suka kasa haye sahara, don haka sai muka sauka muka taho a ƙafafuwanmu. Dama mun saba saboda wajajen dama raƙuma ake hawa. Dare ne ya mana a hanyar, muna zuwa maraba duk muka kasu, kowa ya yi hanyarsa. Ina cikin tafiya sai na hangi wasu Fulani ɗauke da abu a hannunsu kamar mutum, suna ta waige-waige. Ƙarasowa na yi kusansu ina musu sannu. Lura na yi kamar ma ba kalar namu fulancin suke yi ba, amma a haka dai na musu magana. Diyar taku ce ba ta lafiya? Sun gane me na ce, don haka sai suka ce a'a, ba diyar mu bace, wajen itaciyar can muka ganta an sa mata ganye, mun ɗauka ma matatta ce, amma da muka taɓa sai muka ji tana numfashi. Tausaya musu na yi, na kai hannu kan diyar, na jiyo fuskarta da dukkan zuciya, na ci gaba da kallon diyar domin fuskarta kumbure, amma ba hakan bai sa na kasa gane diyata Fati ce a hannunsu ba. Fuskarta na taɓa, na taɓa wuyanta, na ji zafi kamar an hura wuta. Fadimatu na faɗa ina ɗan jijjiga ta. Cikin ƙwanyar kai na ji suna, ta san shi ma, bari mu bar mata. Kafin na yi wani yunƙuri sun manna mini ita, na tare ta da sauri, jikina na rawa, na durƙusa a wajen akan idona suka kwashe kaya suka yi gaba, amma na kasa musu magana. Kallanta kawai nake, zuciya da gangar jikina suna ta rawa. Fadimatu na kuma faɗa dan ban san me ke faruwa da ita ba. Ɗan motsawa ta yi, hakan ya sa na yi gaggawar ƙara jijjiga ta. Fadimatu, Fadimatu, tashi faɗa mini me ya same ki. Haka na shiga uku. Hawaye na ga tana yi, da sauri na saɓe ta, me zan yi? Sai na ji zaninta ya bushe, ya yi ƙarfi tiris. Na yi na kuma sakko ta, me zan gani haka ni Hadiza? Sato Fadimatu aka yi aka mata fyaɗe, yar shekara 12, aure nan da shekara 2 ko 3. Take na kwanta a wajen a sume. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Salim Mugu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood